Kamar kowace ƙasa, Najeriya na da nata tutar mai ɗauke da kaloli uku da suka haɗar da kore, fari, kore, wato green white green. Launin koren da ke jikin tutar, wato green, na nufin noma, wanda hakan ke nufi Allah ya albarkaci Najeriya da ƙasar noma. Yayin da launin farin na tsakiya ke nuni da zaman lafiya a ƙasar. Tutar Najeriya dai an tsara ta a shekarar 1959, kuma an gabatar da ita a hukumance a ranar 1 ga watan Oktoba shekarar 1960, ranar da Najeriya ta karɓi 'yancin kanta. Gabanin samun 'yancin kan Najeriya a ranar 1 ga watan Oktoba shekarar 1960, ƙasar na amfani da tutar Birtaniya a ƙarƙashin gwamnatin Turawan mulkin mallaka na Ingila. A shekarar 1958, lokacin da ake shirye-shiryen miƙa mulki ga 'yan Najeriya, aka fidda sanarwar gasar zana tutar ƙasar. Jama'a da dama sun shiga gasar, inda kowa ya tura irin nasa zanen. A wannan lokacin, akwai wani ɗalibi ɗan Najeriya da ke karatu a kwalejin fasaha ta Norwich da ke Ingila mai suna Michael Taiwo Akinkunmi ya shiga gasar, inda ya tura zanensa zuwa Lagos. Bayan an tantance zanuka kimanin 2,800 na waɗanda suka shiga gasar, a ƙarshe aka zaɓi ta Taiwo Akinkunmi mai launin kore da fari da kore, wato green white green. Sai dai kuma asalin zanen nasa da ya aiki yana ɗauke da hoton rana akan farin, wanda alƙalai suka cire a lokacin. A ranar 1 ga watan Oktoba shekarar 1960, ranar da Turawa suka ba Najeriya 'yancin kanta, aka ɗaga tutar da Michael Taiwo Akinkunmi ya zana mai launin kore, fari, kore, wato green white green, yayin da aka sauke tutar Ingila. Turawan da suka miƙa mulki ga gwamnatin Najeriya a wannan lokacin sun ba Michael Taiwo Akinkunmi kyautar fam 100 na Ingila da kuma samun matsuguni cikin kundin tarihin Najeriya. An haifi PA Michael Taiwo Akinkunmi a jihar Ogun. Ya yi karatun firamarinsa a makarantar Baptist Day Secondary Ibadan. Ya yi kuma karatun sakandarinsa a Ibadan Grammar School. Daga nan kuma ya samu aiki a sakatariyar gwamnatin Ibadan, inda ya aiki na tsawon wasu shekaru. Daga nan ne kuma ya tafi Ingila ƙaro karatu a kwalejin fasaha ta Norwich, inda ya karanta fasahar noma. Bayan ya kammala karatunsa, Mr. Akinkunmi ya dawo gida Najeriya, inda ya kama aiki a ma'aikatar ayyukan gona. Michael Taiwo Akinkunmi na da shekaru 23 lokacin da ya shiga gasar ƙirƙirar tutar Najeriya. Shin a wannan zamanin wani hoɓɓasa matasa suke domin samun damar shiga kundin tarihin wannan ƙasar? Ni ce taku har kullum Sadiqa Aisha Umar Mai Malari, nake muku fatan alkhairi a duk inda kuke a faɗin duniya. Da fatan kuma za ku ci gaba da kasancewa da ni domin jin tarihin wannan ƙasar tamu mai albarka, wato Najeriya.